To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Tijjani Gandu ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma Dr. Yusuf Nasiru Gawuna, wadda ya sa mata "Barka da zuwa Gawuna". Idan ba ku manta ba, kwanan nan dai aka samu rabuwar kai tsakanin gwamnan Kano da kuma yaronsa kai da kuma ubangidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, inda gwamnan Kano ya yi tsalle ya fita daga jam'iyyar ta Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya koma jam'iyya mai mulki. Sanadiyar haka lalle Tijjani Gandu ya fara yin wasu waƙoƙi zafafa, wanda kuma a cikin waƙar haɗa cakwalkwalan bana. To a ƙarshe dai shi ma Yusuf Nasiru Gawuna, wanda yake kowa ya san ɗan waccan jam'iyyar mai mulki ne, amma kuma ya tsalle ya bar ta, inda ya zo suka yi haɗaka a wannan jam'iyya ta ADC, inda suka haɗu da Rabi'u Musa Kwankwaso da Nasiru Gawuna da Nasiru El-Rufa'i da kuma Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma wasu manya-manyan 'yan siyasa. Kamar dai yadda suka bayyana, suna so lalle su ceto Najeriya daga irin halin da ta shiga na rashin tsaro, wanda kuma wannan maganganun nasu da suka faɗa a zahiri gaskiya ne. To sai dai mutane da dama suna ganin wannan haɗakar za a yi ta ne domin yaudara, domin dai irin waɗannan haɗaka an yi ta a ƙasar nan ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, amma kuma lalle ba iya samun wata matsaya guda ƙwaƙƙwara ba, tunda an san cewar tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, haka shi ma a wancan lokaci ya zo ya haɗa kan jam'iyyu da dama, inda ya ce lalle za a yi alaƙa, wanda kuma a ƙarshe wannan alaƙa da aka yi ana tunanin za a yi alaƙa ce ta arziki, to a ce alaƙa ta zalunci ne yake ƙoƙarin ya haɗa a wancan lokaci. Haka kuma lalle tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya haɗa ta, wanda talakawa suka ɗauka da gaske ke zai taimake su, inda har ma wani lokaci aka ce ya ɗaga taliya ya fashe da kuka, inda ya ce lalle yadda ake saida ita a cikin ƙasar nan tamu Najeriya lalle zalunci ne, bai kamata a ce ana saida ma talakawa haka ba, lalle kuma ta yi tsada. A wannan lokaci aka ɗauka lalle duk abin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yake faɗa lalle gaskiya ne, ashe kawai yana yi dai domin a zaɓe shi. Haka talakawa suka zo suka zaɓe shi, inda ya shekara 4 na farko ana cikin ƙunci da wahala, amma ce lallai wannan ƙuncin da ake da wahala ba fahimce shi ba ne ba, domin gyara ne yake so ya yi. Kuma shi dama abin da aka shekara 16 ana lalatawa, babu yadda za a yi a ce shi yanzu ya zo lokaci ɗaya cikin shekara 4 ya gyara shi, dole sai an yi haƙuri. Wanda kuma a wannan lokaci ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya waƙoƙi, inda ya ce lallai talakawa su ƙara haƙuri, gyara ne ake ƙoƙarin a yi, wanda kuma duk an ɗauka dai lallai gaskiya ne, tunda shekara 16 shekara 4 ba za a taɓa haɗawa ba. Haka kuma har dai shekara 4 suka ƙare ba a fahimci komai ba, inda da ya ce ma ba zai maimaita ba, amma kuma daga baya sai ce lalle yan kishin ƙasa ne suka bashi damar cewa ya fito ya maimaita, tunda ya riga ya fara gyaran nan, bai kamata a ce ya sauka akan wannan mulki haka ba. In kuma ya riga ya sauka, to lalle gyaran da ake so ba zai samu ba kenan. Wanda kuma a wannan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ƙara yin waƙoƙi, ya ce lalle a zaɓe shi. Sannan baccin yayi wannan waƙoƙi har ma ce talakawa in dai sun ƙara zaɓen shi karo na biyu da za su jajar miya. To sai ga shirya ƙarshe a cikin mulkinsa talakawa dubbunai suka dinga mutuwa da yunwa saboda irin tsananin da ake a cikin wannan mulki. Abinda zai baka haushi shine wanda kuma wannan tsanani shine dinga bibiyo mutane har cikin wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu, wanda kuna gani tun kafin Buhari ya sauka a mulki a wancan lokaci haka talakawa suka dinga kagara, suka dinga mai fatan tsiya Allah sa ya mutu. To amma da yake dai lalle ba a mutuwa, dole sai kwana ya kare, tunda a wancan lokaci bai mutu yana kan mulki ba har sai da ya gama, bacci ma ya gama mulkin sai da shekara 2 a cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. To daga baya ne ya rasu, wanda kuma da lalle shi ma an fara mai zakile zakile, inda aka fara kiransa ya zo ya amsa wasu tambayoyi. Kun san yadda wannan mulkin ƙasa yake ta Najeriya, za ka ga ido rufe manyan masu kuɗin ƙasar nan suke neman mulki a ƙasar nan tamu Najeriya. To amma a farkon mulkin da za ka ga lalle sun hau mulkin kamar ana jin daɗi, to amma kuma a ƙarshe za ka ga in sun sauka wulaƙanci nake biyo baya. Domin yanzu duk wanda ya gwamna a ƙasar nan tamu Najeriya ko shugaban ƙasa, ɗaya ɗaya ne za ka ga ya yi rayuwarsa ya gama ba tare da ya je gidan yari ba, saboda daga baya sai ka ji an ce ana tuhumarsa cewar lalle ya ci kuɗin gwamnati, wanda kuma ko da baka ci ba, in dai ka hau mulki a ƙasar nan tamu Najeriya, wannan alƙawarin ne sai an maka sharri. Yanzu ina tsohon gwamnan Kaduna, wanda tun kafin ya sauka a mulki yake faɗa cewa lalle shi bai ci kuɗin gwamnati ko sisi ba, amma yau an waye gari tun da ya zo ya fara tone-tone, a ƙarshe kuna gani yadda aka cafke shi tun cikin watan azumi.
Har yanzu yana tsare, wanda kuma lalle an yi a bada belinsa, inda kuma yanzu an hana belinsa, wanda kuma ana nan tsare da hushi ana hukunta shi. Wanda a kwanakin baya idan ba ku manta ba, haka aka fitar da wani faifan bidiyo inda DSS suke dukansa, wanda a ƙarshe har aka nuna hancinsa ya fashe. A wannan lokaci lalle hankalin ƴan uwansa da iyalansa ya tashi, inda suka yi ƙoƙarin lalle su tabbatar da cewa an bada belinsa, amma dai a wannan lokaci ba a bada belinsa ba. Sanadiyar haka ma kuna gani lalle wata ƴar uwarsa ta kamu da wani ciwon hawan jini, wanda kuma a take yanke ta mutu. Shi ma a ƙarshe mahaifiyarsa ta kamu da ciwon hawan jini, wanda kuma saboda wannan baƙin ciki a ƙarshe ta mutu. Daga wannan lokaci ne sai aka ci an bada belinsa, amma in an yi bakwai kuma za a koma da shi a ci gaba da tsare shi. Wanda kuma yanzu abin da ya faru kenan, wanda kuma lalle ana tunanin wannan tsarewar da ake masa ba za ta taɓa sakin sa ba lalle har sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gama iya wa'adin mulkin da yake so ya ƙasar nan tamu Najeriya. Daga ba in ya so lalle za su iya sakin sa, saboda an san cewa lalle yanzu babban ɗan adawa ne. Kuma kowane jam'iyya ta APC mai mulki dama an san Nasiru El-Rufai sunan suka tsayin daka suka tabbatar da cewa an kafa wannan jam'iyya. To haka kuma yanzu yana son ya tsayin daka ne ya tabbatar cewa an rusa wannan jam'iyya kuma an kafa sabuwar jam'iyya ADC mai mulki. Duk da dai wannan hikima da 'yan siyasa suke yi ma talakawa ko da lokaci an riga an gane shi, domin shi kanshi wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu lokacin za a kafa shi sai aka yi Muslim Muslim ticket, wanda kuma daga baya aka samu wasu mutanen suka fito inda suke cewa lalle kafirci kafirci ticket, kuma nan gaba lalle sa kiran cewa lalle ba su taɓa zaɓen wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu ba, ba su ƙara zaɓar sa ba lalle ya tazarce kashi na biyu. To amma kun sai da ƙasar nan ta take wani lokaci inda aka kuskure tun farko aka zaɓi mai mulki, to lalle zaɓe kashi na biyu ba fa sai kun zaɓe shi ba, a'a, shi da kansa ne yake zaɓar kansa da kansa. Shi dai talaka ko da wani lokaci ana ɓata mai lokaci ne a ce lalle ya fito ya zaɓe, wanda kuma ko da ya fito ya zaɓen nan bai da wani amfani. Duk wanda suka yi niyyar naɗawa lalle shi ne za su naɗa, sannan kuma shi ne zai wuce, tunda kowa yana gani yanzu duk wani gwamna wanda bai jam'iyyar APC mai mulki haka shugaban ƙasa ya matsa masa, wanda kuma a ƙarshe dole da kansa ya kwashe ina shi ina shi ya kuma wannan jam'iyya mai mulki. Wanda kuma duk wanda zai shiga jam'iyyar kuna gani miliyoyin kuɗi ake ɗauka ana bashi. Shi ma daga cikin dalilin da yasa kenan shi kanshi Abba Gida Gida ya kuma wannan jam'iyya mai mulki. To shi kuma dama Yusuf Nasir Gawuna kun ga dama shi yana son dama ya fito takarar gwamnan jihar Kano ne. To yanzu kuma wanda yake abokin karawarsa a wancan lokaci ya koma jam'iyyar mai mulki, sun koma jam'iyya ɗaya. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan ya tsalle ya fito wancan jam'iyya inda ya biyo Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda yana sa ran kila zaɓe na gaba Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaga hannunsa, wanda kuma kila zai ci a zaɓe shi a Kano, tunda dai an san cewa Rabi'u Musa Kwankwaso lalle mutum mai farin jini a jihar Kano, kuma ana jama'a sa ɗumbin sansa, kuma duk wanda Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna a jihar Kano lalle shi za a zaɓe shi. Kuma za ga duk wanda Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaga hannunsa a farko jama'a suka zaɓe shi, idan ya mishi butulci za ga kwata kwata bai da farin jini. Ko shi yanzu Abba Gida Gida ni na san wannan da da za a yi na gaba sai dai makurin zaɓe, amma in dai zaɓe za a yi tsakani da Allah kana ba sa sake zaɓarsa ba, tunda ya ba Rabi'u Musa Kwankwaso butulci. Ko kuna gani Rabi'u Musa Kwankwaso ko takarar shugaban ƙasa da ya fito a ƙasar tamu Najeriya, kowace jiha ba inda ce, amma a jihar Kano lallai sai da ci, inda za ku nuna cewa lallai ya da mutane. To don haka duk wanda zai fito takara a jihar Kano wai ce bai tare da Kwankwaso, ni na tabbatar bai taɓa cin zaɓe ba, sai dai kawai a nuku-nuku kamar yadda aka saba a ƙasar nan tamu Najeriya, kawai a murɗe a ba wanda haga dama. Tunda kun san mafi yawanci za ka ga duk 'yan siyasan ƙasar nan ɗaya ɗaya ne wanda suke cin zaɓe tsakanin Allah. Mafi yawanci abin kawai ana yin ƙarfa ƙarfa ne, shi dai talaka ana fakewa da sunansa ne kawai a zaɓe, wanda kuma ma da sun ga dama kawai su dinga naɗawa, yau an naɗa wannan shugaban ƙasa, gobe an naɗa wannan gwamna. Inda haka suka yi ma da an sa ma talakawa sauƙi, domin kun ga duk lokacin zaɓe haka talakawa za su fito su kama kansu su dinga kashewa, wanda kuma lalle inda a ce an yi wannan hikima na sama ma talakawa sauƙi ba sai an sa su ba su dinga fito suna kama kansu suna kashewa, wanda kuma da zarar an gama zaɓe su wannan talakawa wanda aka sa su ko da lokaci suke kama kansu suna kashewa, sai ga an kyasa da yan iska ɗaya bayan ɗaya, kuma ana bin su ana kamawa, ana cewa lalle yan iskan gari ne, wanda kuma za ga ana ta kama su ana ta kai su gidan yari, wanda kuma za ga ba za a taɓa tuna da su ba sai dai in lokacin wani zaɓen ya zo. A wannan lokaci ne sai ga ɗan takarar gwamna ya shiga lalle ya musu afuwa, inda za a ce lalle su fito a yi kamfe da su, wanda kuma da sun fito aka gama wannan sare-sare lalle za a ga an kwashe su an maida su. Abin da ke nufi ake kenan, abin da ke faruwa kenan kowane lokaci. Sai dai abin da zai baka haushi shine kowane lokaci idan an fito an ba 'yan siyasa nan ta shawara da su kansu talakawa, lalle idan 'yan siyasa sun ɗauki wani abu suka ba su abin da ya shafi makami, kar sai zai amfani da shi za su kashe 'yan uwansu, sai ga kwata kwata ba su yadda ba, sai sun yi wannan aika aika saboda ɗan kuɗin da ake ɗauka ake ba su, wanda kuɗi kuɗi ne bai ta karya karya ba, wanda kuma ga sha ƙarki ba wai ma kuɗin ba kuɗin ba ne kaɗai matsala. Idan ba ku kusura kama ka da ka kashe wani, kai ma fa ka san hukuncin ka, ko da ba yanke ma hukuncin kisa ta hanyar rataya ba, haka za a kai ga gidan yara aje ka a manta da kai. To tunda mutumin da ya riga ya san wannan, a matsayin ka na mai hankali ka san abin da ya kamata, to kaga yana da kyau kai kanka ka kiyaye lafiyar ka, sannan kuma ka kiyaye lafiyar wani. In kuma baka kiyaye ba, to lalle zaka jefa rayuwarka cikin hadari, wanda kuma daga baya sai ka shiga gidan yari zaka zo kana da ka san lalle abin da ka aikata lalle baka aikata shi ba, tun dama kai ka san abin ba daidai ne ba, amma son zuciya da san rai yasa kake aikatawa. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ga malaman addini suna fitowa suna kira ga matasa lalle su guji shaye-shaye, sannan su guji faɗan daba, amma kuma za ga kullum abin yadda ka san ana ƙara ziga shi ne, abin kullum yana faruwa. Gashi dai za ga jami'an tsaro kullum duk masu Laifuka irin wannan suna bi lungu da saƙo suna kama, musamman ma abin da ya shafi ɓangaren jihar Kano, inda suke fama da 'yan daba, wanda musamman kullum za ga sai an kaji labarin sun ƙwace wayar wani, a ƙarshe kuma sun buga mishi wuƙa sun kashe shi saboda tsabar zalunci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan sako ne ina so in tura ma shi dan uwanmu Adam Ashaka. Adam Ashaka. Dan Allah duk wanda ya ga wannan saƙon nan ya taimake ni ya tura zuwa ga Adam Ashaka. Adam Ashaka ya tura mun numban wayansa cikin satin nan da ya wuce, a cikin kwanakin bayan nan, wai in kira shi ko kuma in tura mai numban wayana. Amma akwai abu ɗaya da Adam Ashaka bai sani ba. I'm a very spiritual man. Adam Ashaka, I'm a very highly spiritual person. In ka ga wani maganan da nike, ka ga ban da tsoro, ba na tsoron komai because I'm a very highly spiritual person. Da ya tura min number wayansa, sai na rubuta number, sai na mika ma Allah. Da na yi addu'a kenan, sai mala'ikun da suke kewaye rayuwa na, sai dai ya buɗe mun ido. Da ya buɗe mun ido kenan, sai na ga nufin abin da Adam Ashaka yana so yi. Dalilin da ya sa ya tura mun wayansa in kira sa, akwai munafunci a ciki. Inda na gane munafiki ne, yana so ya munafunci a ciki. Adam Ashaka, ba zan baka waya na ba, kuma ba zan kira ka ba, saboda na gane baka zuwanka ba na alheri ba ne, ba na fahimta ba ne. Zuwanka akwai munafunci a ciki. Mala'iku sun nuna mun ko. Saboda haka, shawarar da zan baka, ka tuba ka karɓa Yesu ya zama mai cetonka. Ka zama mai gaskiya a bakinka. Ka zama mai gaskiya, duk abin da ka faɗi, Allah zai zama shaidan maganar nan da ka faɗi gaskiya ne.
Amma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. So, ‘yan uwa, kun ji dai maganan da wannan ɗan iskan ya faɗa, zakin roba kenan. Fulani suka ce kulnga kulnowa. Ya gudu, duk wayoyin shi ya kashe su. Yana tsoron kar musulmai su yi tracking ne su kashe shi. Kai ka san duk duniya kaf, wallahi tallahi, ko ka bar Najeriya, wayansu musulmai za su iya kashe ka a wani ƙasa. Na rantse da Allah, in dai suka san abin da kai. Dai, bari in gaya maka wata, babu wani jami'in tsaron da ya isa ba kariya a Najeriya in ka zagi Annabi Muhammad. Wallahi tallahi babu shi. Idan kana tunanin DSS ko a cikin su ma akwai musulmai. Ko babu? Bari in gaya muku, yan uwa musulmai, ku sani fa, zagin Annabi Muhammad, kowane musulmi a duniya wannan shine aqidansa. In ka zagi Annabi, na rantse da Allah da halicce ni, ya ɗau mataki a kanka. Wannan shine aqidan duk wani musulmi. Idan ma polisawa kuke cewa police za su bai protection, a polisawa ba musulmai? To tun muna yara da wannan aqidan a ciki muka tashi, kuma akai za mu mutu. Duk wanda ya zagi Annabi, na rantse da Allah, ko gwamnati ba ɗau mataki akan shi ba, mun ɗau mataki akan shi. Ba mu ce dole ka yarda da Annabi Muhammadu ba, amma duk duniya babu wanda ya isa zagi Annabi Muhammadu ya zauna lafiya. Wallahi ƙarya ne. Idan sojoji kuke magana, sojojin ba musulmai? Saboda su jami'an tsaro da ba su yi bidiyo su faɗa ba, amma abin da yake ranmu shi yake ransu. In DSS ne akwai musulmai a cikin su. Su saboda ka zaman lafiyan ka kawai kar ka zagi Annabi Muhammadu. Amma in ka zagi Annabi, duk duniya babu wani wanda ya isa ba kariya wallahi. Kwanaki wani ya zagi Annabi Muhammad a Faransa, wani musulmi ya caka mar wuka a gaban jami'an tsaro aka kama shi. Yana prison yanzu haka, amma ba regretting abin da ya yi. So abin da nake so, yan uwa Kiristoci, akwai musulmai da sun zagi Annabi Muhammadu an kashe su. Abin da ya faru da Deborah bai zama muku lesson ba, bai zama muku darasi ba? Bari in gaya muku wata magana ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni, duk musulmin duniya muna haƙura da komai, duk wani cin mutunci wa kuka yi za mu haƙura, amma banda zagin Annabi Muhammad. Muna faɗa, muna faɗa, ba mu ce kowa ya yarda da Annabi Muhammad ba. La ikraha fid din, there is no compulsion in Islam. No one can force you to accept Prophet Muhammad as a true prophet by force. Ka gane me nake nufi ko? Amma abun da muke faɗa kuma, ba za ku ci mutuncin shi ba, ba za ku zage shi ba. Qur'ani, addinin mu ya hana mu zagi addinin ku. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Allah ce kar ku zagi abun bautan wayansu. So saboda haka dan me za ku zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan bawan Allah da kuke gani, wannan bawan Allah ya taɓa wani bidiyo a kaina, yake cewa ina zuwa ina samun Kiristoci 'yan ƙauye ba su da ilimin Bible, ina yaudaran su, ina musuluntar da su. Ya ce idan na isa A cikin Gombe yake. Idan na isa, ai ni dan Gombe ne, shi dan Gombe. In na isa, ni dan halak ne a cikin uwata. Haka ya gane. Ya ce yanzu mu tattauna da shi. Ya yi bidiyon nan ina Taraba, ina dawowa shine ko je yi wannan bidiyon, yana tura man number na, ya ce kira ni, ni zan zo duk inda yake a Gombe ko a cikin church ɗinsu mu tattauna da shi. Shine mai kwandara ƙaryan ne ya ce ai Ruhu Mai Tsarki ya ce man ni munafiki ne, kada tattauna da ni. Kun zo na mamaki, da yawa daga cikin uwa Kiristoci sun yadda da wannan magana. At the end, da kaina ni Adamu Ashaka na sa aka nemo min numban wayan shi. Ni na sa aka nemo min numban wayansa. Ba iya ban ba, na sa aka nemo min numban wayansa. Na ce wannan tattaunawan da kake gudun ya yi ta, ka ce yan ƙauye ne, ana su ba su da ilimin Bible. Kai da kake da ilimin Bible ɗin, ka zo a tattauna da kai. Bible bai ce ka tattauna ba? Bible ya ce mu tattauna. Ƙur'ani ya ce mu tattauna. Ka zo a tattauna, duniya ta yi judging which people are in right path. Wallahi yaki ya zo in na kira shi a waya ma na rejecting, yana kiran shi a waya, Truecaller nuna mar Adam Ashaka, ya reject my call, ya ƙi waya da ni. Cikakken jahili ne, ba abun da ya sani a Bible. Kun za a Christianity ne kaɗai za ku ga jahili ba abun da ya sani amma fasto ne. Ba ga Fasto Mamman Mamman ba? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, Fasto Mamman Mamman, na rantse da Allah, karatun Bible na Turanci bai iya ba. Billahi alladhi la ilaha illa, ba zai iya karanta maka Bible na Turanci ya gane me ake nufi ba, amma na daga cikin manyan fastocin da ake ji da su a arewa. So a Christianity za ga cikakkun jahilai, mutum bai haddace ayoyin Bible ƙwaya 10 masu kyau a kansa ba. So amma wai fasto ne. To tun da jahili ne, yanzu bayi da wani abun da zai faɗa a cikin Littafi Mai Tsarki. Me zai burge Kiristoci? Ya zagin Musulunci. Shine ba abun da wannan yake yi ba. Shi za ku ga ya ce Annabi Muhammadu kaza, ya ce kaza, ya ce. To jahili ne, bai san Bible din ba, balle ya karanta Bible din. Abu ne kuma ana so dole ya an zama pastor saboda a ci kuɗi, hanyoyin samun kuɗi ne. Ba ga wannan Mamman Mamman ba? Ana turo mara kuɗi daga wurare da ya yi katon tumbi, ya zama kato. Shi ma cewa yake ko ragon bai kai shi katon wuya ba. Amma cikakken jahili ne, mu mun san jahili ne. Shi yana yanzu Mamman Mamman duk duniya babu abun da Mamman Mamman ya tsana kamar a ce mara tattauna da Adamu Ashaka. Na ran da lazim zan tona mara a cikin in yi disgracing din shi in public, mutanen shi gane cikakken jahili ne. In na kira shi ma ba a ɗaukan wayana. Wani ya taɓa kiran shi, ya ce zai haɗa mu muƙabula da shi, zai ɗau nauyin muƙabulan da inda za a zauna da wani, ya ce zai providing security, sannan kuma yana so Mamman Mamman ya faɗi a ina yake so a yi. He Mamman Mamman ya iya da he post ya ce wai muƙabula da Adamu Ashaka wai ɓata lokaci. See, wannan shi ne abin da yake faruwa. Shi zawa ga duk wanda jahili ne, bai san Bible ba, za ga shi ne zai na zagin Musulunci. Yanzu ba Fasto Mamman Mamman ba, banda zagin Musulunci, yau ya zagi Musulunci, gobe ce kaza kaza da sauransu. Me aikin shi? Me yake yi? Su Pastor Benjamin da yake sun ɗan yi karatu, kuna ji suna zagin Islam kullum, ya rego suna karanto ayoyin Bible. Kuma Pastor Benjamin me yasa suke tattauna da mutane? Saboda suna da ilimin Bible ne. Amma shi wannan da shi da Mamman Mamman tafiya su ne, saboda jahilai ne, ba su da ilimi, ba su san komai ba, za su iya bayani. Wannan ɗan iskan, na yi challenge ɗin ku, ku nemo min bidiyon shi na minti 3 wanda yake karanta ayoyin Bible ya fassara babu, kamar yadda Mamman Mamman baka zai kawo min bidiyon shi ko na minti 3 wanda yake karanta ayoyin Bible ba. Duk bidiyon su ya ƙare a zagin addinin Musulunci, saboda ba su da ilimin Christianity din. To yanzu me za su yi? Su ja attention ne yan uwansu Kiristoci su zo su shine kawai su zagi addinin Musulunci, a ce musu jarumai. To me aka yi kenan? Yanzu ku duba wannan, ka taro match ɗin da ba za ka iya tarewa ba. Yanzu da nake muku magana, duk lambobin shi ba za shiga, ya gudu. Layukan shi ma, a labarin da zamu, ya ciccire layun shi ma a waya. Wai an ce musulmai za su yi tracking su kashe shi. Na ce ashe kai ƙaramin shege ne, kai ƙaramin ɗan iska ne. Ka san ba za ka iya ba ka fara. Don me za ka fara aikin da ka san ba za ka iya karisawa? Wallahi tallahi, yan uwa mu Kiristoci, ba ma neman rigiman kowa, muna zama lafiya da kowa. Musulunci bai ce mu yi rikici da kowa ba, Musulunci ya ce mu zauna da kowa lafiya. That is the reality. Ku duba yanzu haka da nake bidiyo na, yana cikin Kano. Ku je Sabon Gari, duk Kiristoci ne a wurin yi, ba wanda ya taba taba su. Ku je duk state na arewa, ina ne Kiristoci ba su zama lafiya? So amma abin da muke fara, babu kuma wanda ya sai zagi Annabi Muhammadu ya zauna lafiya. Za ka ƙi yarda da shi ka zauna lafiya, amma ba za ka zage shi ka zauna lafiya ba. Saboda haka wannan ina so ya zama darasi ga yan uwa Kiristoci, mu zauna lafiya.